Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da cewa za ta shirya wani wasan sada zumunci tsakanin jami'anta da tubabbin 'yan daba a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Usainu Gumel ya bayyana hakan a lokacin da yake gabatar da waɗansu mutane 108 da aka kama ake zargin su da aikata laifuka daban-daban a yayin bukukuwan sallah da ta gabata. Ya ce 'yan sandan sun bullo da wannan hanya ta shirya wasan sada zumunci ne da waɗannan 'yan daba da suka tuba, domin tabbatar da cewa sun sauya rayuwarsu tare da zama mutanen kirki a cikin al'umma. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Haruna Abdullahi Kiyawa ya shaidawa DW Hausa cewa akwai buƙatar bullo da salo da dabaru daban-daban domin yaƙi da aikata asha a cikin al'umma ba sai an sa makami ba.
Dama an riga an sani shi dai ɗan sanda abokin kowa ne. Haka zalika duk wani wanda zai taimake mu na ganin cewa an ƙara gyara alaƙa tsakanin al'umma da mutanen gari, dole mu jawo su a jiki, musamman wanda muka san suna da bayanai da yawa wanda zai taimaka mana na ganin cewa an magance duk wani nau'i na laifuka a jihar Kano. Mu abin da muke so shine so muke al'umma su zauna lafiya, so muke kowa ya al'amuran sai na yau da kullum a cikin kwanciyar hankali. Wannan wasa ne ba fa na faɗa ba, wasa ne na sada zumunci. Da na ji wasu suna tambaya na nan wasan da za a yi, shin an yi mash ɗin ana gan mash in an ci wa'yancan kama su za a ci? A'a. Wannan wasa ne na wasa na sada zumunci na ganin cewa mun ƙara gyara alaƙa, mun jawo su jikinmu, sun zamto abokanan aiki kamar kowa. Saboda shi abin da ya shafi tsaro ba abu ne na jami'an 'yan sanda su kaɗai ba ko kuma sauran jami'an tsaro ba, abu ne na al'umma gaba ɗaya. Kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewa ya taimaki tsaro a yankinsa. Saboda haka ba ma su kaɗai ba, wannan wasa da kuma sauran abubuwan da za ka yi ta gani nan gaba, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 45 a wannan jiha, CP Muhammad Usaini Gumel, shi ya shirya wannan abu, kuma za mu ci gaba da yi na kowane domin mu ƙara kusanci da al'umma da kuma mu zamto muna aiki kafaɗa da kafaɗa a tsarin nan na babban sufeto janar na 'yan sanda na ƙasa, wato community policing.
Rundunar 'yan sandan jihar ta Kano ta ce ta gano cewa ayyukan 'yan daba na neman kunno kai musamman ma a cikin ƙwarar birnin Kano, shi yasa ta bullo da wannan salo domin daƙile hakan. Dr. Ahmad Yahuza Getso masani ne kan harkokin da suka shafi tsaro a Najeriya, ya shaidawa DW Hausa cewa rundunar 'yan sandan ta bi hanya mai bullewa da ta shigo da wannan tsarin wajen magance aikata asha a cikin al'umma.
Wannan wani abin ƙarfafa gwiwa ne a matuƙa, kuma abu ne wanda yake abin yabawa ita hukumar 'yan sanda ta jihar Kano bisa zaƙulo wannan tunani na shirya wasanni na motsa jiki na ƙwallon ƙafa tsakaninsu da 'yan daba waɗanda suka tuba. Wato akwai abubuwa da ya kamata al'umma su sani. Shi magance matsalar tsaro baya buƙatar ko da wannan lokaci sai an riƙe bindiga, sai an sa ankwa, sai an kama mutum an kulle, sai an kai shi gaban kuliya ta sabo, sai an zaunar da shi ana tuhumar shi ana bincike, sai an wato sanya shi a gidan yari ko makamantan haka. Akwai dabaru da hikimomi da hanyoyi da dama waɗanda ake iya amfani da su kuma a samu nasara. Saboda haka wannan tunani wanda ya zo daga hukumar 'yan sanda abin a yaba ne matuƙa gaya, zai taimaki al'umma a ƙara gano su waye masu aikata laifin. Zai zakuɗar da tunanin da su masu wannan aikata laifin suke da shi a matsayin cewar al'umma ne waɗanda ake ƙyamata. Zai fallasa samun damar waɗansu waɗanda suke da shakka suke ma nesa suka aikata wasu laifuka wanda za su iya dawowa su cikin al'umma domin al'umma ta karɓe su, a dawo da su cikin jama'a kuma su fahimci illar abin da suke yi kuma su daina. To su kuma ta fuskar jami'an tsaro, na farko zai ba su daman sanin me yasa ma masu aikata waɗannan laifukan suke aikatawa. Zai ba da damar tuhuma da kuma gano su waye suke taimakawa masu aikata laifukan nan ta hanyar da sauran hukumomin da su ma suke laliban masu aikata wasu laifuka waɗanda su waɗannan 'yan daba suke aikatawa. Sannan kuma zai ƙarfafa wa dukkanin mai aikata laifi sanin cewar in ya je gaban hukumar 'yan sanda ta musamman a jihar Kano da sauran gurare, hakan ba yana nufin cewar an kamo shi don azabtar da shi ko kuma yin waɗansu abubuwa waɗanda za su jefa mai tsoro da gaba da kuma ƙe ƙasar da zuciyar shi wajen ci gaba da wannan aiki ba. Sannan abu na ƙarshe, zai ba wa jami'an tsaro sauƙin ayyukansu na yau da gobe, musamman na magance da kuma daƙile da kuma kawo ƙarshen ita wannan matsala ta daba da sauran abubuwan da suke da alaƙa da ita.
Kwarar birnin Kano a 'yan kwanakin baya ta sha fama da ayyukan 'yan daba da ke tara mutane suna ƙwace musu wayoyin hannu da ƙarfin tsiya, wasu lokutan har da makamai su illata masu waɗannan wayoyin kafin su ƙwace. Sai dai Bayan fitar da bayanin shirya wannan gasa tsakanin 'yan sandan da 'yan dabar da suka tuba, mutane sun zura idanu su ga yadda wasan sada zumuncin zai kasance da kuma zaman jiran waɗanda za su yi nasara da irin kyautar da za a bawa waɗanda suka yi nasara. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.